Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa hukumar lafiyar Hamas ta ce tsananin sanyi na ajalin jarirai Falasɗinawa a Gaza. Kotu ta ba da sammacin kama shugaban Koriya ta Kudu da majalisa ta tsige Yoon Suk Yeol. A Najeriya, babban jam'iyyar adawa ta PDP ta mayar wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso martani kan kalaman da ya yi cewa jam'iyyar ta mutu.
Ina so in tuna masa baya a lokacin da suka bar jam'iyyar PDP. In bata mutu a wancan lokacin ba da suke ganin sun mata illa, to ban ga dalilin da za a ce ta mutu ba. Idan ya faɗi haka, shi ma bai yi wa kansa adalci ba.
Har wa yau a Najeriya, shugaban kamfanin mai na NNPCL ya yi ƙarin haske kan alfanu ko sauƙin da za a iya samu a ƙasar da soma aikin matatar mai ta Warri wata wata guda da sanar da soma aikin ta Fatakwal.
Mu namu gidajen mai, musamman na NNPC, ba mu kara buƙatar mu so mai daga ko ina, saboda haka sauyi na farko shine za a samu saukin wannan ejiyo na kasuwa, kila ma farashi mata a same shi da sauƙi. Na biyu, kananzir da ake faɗi na, saboda haka shi ma mun san za a samu sauƙi ta wannan hanyar.
Muna kuma tafa da rahoto na musamman kan yanayin tsaro a Najeriya. To amma kafin mu je ga rahotannin, zan so mu gabatar da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Hukumar lafiyar Hamas a Gaza ta ce tsananin sanyi ya ajalin jarirai Falasɗinawa shida a cikin mako 2. Wata uwa, Nariman Alnajma, ta ce ta rasa ɗiyarta Sila kwana 20 da haihuwarta da sanyin safiya bayan idanunta sun sauya kala zuwa launin ruwan bula.
ما كنتش متوقع انه يصير فيي.
Tana ba da labarin yadda ita da 'ya'yanta ke rayuwa a wani tanti da ruwa ke shiga a Almawasi bayan rasa matsugunansu sama da sau 10 sakamakon hare-haren Isra'ila da ke yaƙi da Hamas. An haifi Sila a cikin ƙoshin lafiya, sai dai Nariman ta ce babu kaya da abincin da za ta ciyar da ɗiyarta. Abin da ya kai ga sanyi ya yi mata yawa har ta koma ga Allah. Kotu a Koriya ta Kudu ta amince da ba da sammacin kama shugaba Yoon Suk Yeol, wanda majalisa ta tsige da dakatar da shi bayan ya yi ƙoƙarin sanya dokar soji a ƙasar. Masu bincike sun buƙaci a ba da wannan sammacin bayan yaƙi zuwa gayyatar da aka masa domin amsa tambayoyi. Ba dai a faɗi lokacin da za a kamo shi ba, sai dai wakilin BBC a Seoul ya ce ana fatan wannan barazana ta iya tilasta Mr. Yoon gabatar da kansa.
저기 저 출석 요구를 했음에도 불구하고 안 했잖아요.
Yadda wasu 'yan ƙasar ke tsokaci da ambatar tintini dama ya kamata a kama shugaban kenan lokacin da ya kirkiro batun kafa dokar soji. Lauyansa dai ya ce sammacin kama shugaban ya saba doka da 'yanci. Filin jirgin saman Koriya ta Kudu inda jirgin Jeju ya haɗari da kashe kusan dukkanin fasinjoji a ranar Lahadi zai ci gaba da kasancewa a rufe na wani mako guda nan gaba, yayin da masu bincike ke ci gaba da ƙoƙarin tattara bayanan musabbabin haɗarin. Ƙwararru daga gwamnatin Amurka da kamfanin Boeing sun isa ƙasar domin taimakawa wannan bincike, tare da taimakon jami'an hukumar kiyaye haɗarin jiragen sama da na ƙasa a Koriya ta Kudu suna ƙoƙarin nazarin ɓaragwazon jirgin.
Investigation is really starting to get underway, but it is going
Wakilin BBC da ke inda haɗarin ya auku ya ce za a ɗau lokaci ana wannan bincike, kuma tarkacen jirgin ya warwatsu a wurare da dama masu nisa a ciki da wajen tashar jirgin. Mutane 179 ne suka rasa rayukansu a haɗarin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a yankin Smolensk da ke yammacin Rasha sun ce wata cibiyar hada-hadar man fetur da makamashi ta kama da wuta bayan harin da Ukraine ta kai da jirgi mara matuƙi. Roman Zagrov ya ce jami'an gaggawa sun isa yankin da abin ya faru a gundumar Yazov. Babu tabbaci daga Kiev, amma an kai irin wannan hari a cibiyar adana fetur a cikin watan Afrilu a Ukraine. Sojojin Ukraine dai sun yi gargaɗi kan fuskantar hare-hare da makamai masu linzami daga Rasha a yankunanta da dama. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce an mayar da Rida bin Salah al-Yazidi Tunisia daga gidan yarin Guantanamo Bay. Ana riƙe da shi a gidan yarin tun buɗe shi a shekara ta 2002. Rida bin Saleh al-Yazidi akwai yaƙinin cewa ɗan Alƙa'ida ne da ya taka rawa wajen yi wa dakaran Amurka kutse daga tsaunin Tora Bora da ke Afghanistan a shekarar 2001.
Babu da ya bayanai kan lokacin da inda aka kama shi. Sai dai tun zamanin Obama aka sake shi, amma sai ya ƙi yarda ya koma wata ƙasar. Yanzu haka mutane 26 suka rage a Guantanamo Bay. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, hukumar lafiya ta Hamas ko hukumar lafiya da Hamas ke gudanarwa a Gaza ta ce jarirai sabbin haihuwa na Falasɗinawa shida ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da tsananin sanyi a cikin mako 2. Mahaifiyar ɗaya daga cikin jariran, wadda ta shaida BBC yadda jaririyarta ta kamu da lalura, ta ce sama da sau 10 sojojin Isra'ila na tilasta musu sauya matsuguni cikin wata 14 na yaƙi a yanayi na tsananin hunturu da rashin muhalli mai kyau. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Hukumomin lafiya da Hamas ke tafiyarwa sun bayyana yadda aka samu mace-macen na jarirai sababbin haihuwa a asibitoci da sauran wurare sakamakon tsananin sanyi da jariran da iyayensu Falasɗina ke ciki saboda yanayi na mawuyacin hali da rashin kayayyakin jin daɗin rayuwa da suke ciki a sansanonin gudun hijira da suke zaune a dalilin yadda sojojin Isra'ila ke tilasta musu sauya matsuguni a tsawon wannan yaƙi. Mahaifiyar ɗaya daga cikin jariran, Sila, wadda take ƙasa da mako 3 da haihuwa, ta shaida BBC yadda ta gano halin da jaririyarta ta kamu da cutar ta tsananin sanyi. Nariman Alnajmi, wadda ta ce da wata safiya ne kawai ta lura cewa jaririyar ta kame ba ta ko kifta ido kuma fuskarta ta yi launin shuɗi, ta gaya BBC yanayin tantin da suke zaune.
ما كنتش متوقع إنه يصير فيي.
Ta ce ban taɓa tunanin zan haihu a cikin tanti a cikin irin wannan tsananin sanyi ba, ruwa na yoyo a kanmu, ruwa na yoyo a tantin, wani lokacin sai mun gudu, mun tsere daga ruwan don lafiyar jaririyar.
For the baby's sake.
Iyalan dai suna zaune ne a wannan sansanin na gudun hijira da ke bakin teku a kudancin Gaza, mahaifiyar da mijinta da ke sana'ar kamun kifi da kuma sauran 'ya'yansu biyu. Ta ce suna rayuwa ne cikin yanayi na rashin kusan komai, ko da lokacin da ta samu juna biyu tana ma tunanin yadda za ta samu tufafin da za ta sanya wa abin da za ta haifa ne saboda mijinta ba shi da wani aiki da yake yi a yanzu. Isra'ila dai ta hana kafafen yada labarai na duniya shiga da kuma aiki a yankin na Gaza cikin walwala.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To gwamnatin Amurka ta sanar da cewa za a kwashe kwanaki 8 daga farkon ƙarshen makon nan ana tarukan waiwaye kan rayuwar tsohon shugaban ƙasar da ya rasu yana da shekara 100, Jimmy Carter. To shin wane ne Jimmy Carter?
Shi ne shugaba na 39 a siyasarsa ta Amerika, ya yi rawar gani. Yana cikin shugabanni kaɗan wa'anda suka fito daga kudancin Amerika, don yawancin shugabancin Amerika daga arewa ne. Sannan kuma shugaba ne mai sassauƙin ra'ayi wanda ake ganin irin kamun ludayinsa a siyasa ta ƙasa da ƙasa, a wanda ya sha bamban da yawancin shugabannin Amerika.
Za a ji cikakken bayani a cikin shirinmu na hantsi. To kuna shan waɗannan rahotanni ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP a ƙasar ta mayar da martani ga tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kan kalaman da ya na cewa jam'iyyar ta mutu kuma ba za ta iya kai bantanta ba a nan gaba. Mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Ambasada Umar Iliya Damagum ne ya bayyana hakan a hirarsa da BBC. Yana mai jaddada cewa a yanzu haka a shirye suke su karɓi 'ya'yansu da suka yi fushi suka tafi wasu jam'iyyu a koda yaushe, ciki har da Sanata Kwankwason. Ga dai tattaunawarsu da Buhari Muhammad Fage.
Mutum zai iya faɗan ra'ayinsa, amma ina so in tuna masa baya a lokacin da suka bar jam'iyyar PDP 2015. In bata mutu a wancan lokacin ba da suke ganin sun mata illa, to ban ga dalilin da za a ce ta mutu ba. Kuma kar ka manta, jam'iyyar PDP ita kaɗai ne yanzu a ƙasar nan wadda take cin zaɓe in ka cire masu mulki. Kuma ina son ƙara gaya maka cewa idan ya faɗi haka, shi ma bai yi wa kansa adalci ba, saboda ai ya ɗauki jam'iyya jiha nawa ya ci. Kuma ita jam'iyyar PDP fa har yau shekara 26 ita kaɗai ne har yau take ɗaukan wannan suna PDP, kuma take da gwamnoni, take da sanatoci da zaɓaɓɓu a kowane ɓangare, kowane jiha. Yau a Najeriya idan ka cire PDP ka haɗa jam'iyyu huɗu wuri guda, ba za su ci zaɓe ba. Kai ka gani.
Kuma ina jam'iyyun ma suke? Kowace
Baka ga rawar da ita jam'iyyar tasu ta taka ba da kuma ta Leba, kana ganin idan an haɗa su waje ɗaya su ma ba za su iya kaiwa ga nasara ba?
Ai lokacin wannan ya wuce. Labour kai ka san abin da ya faru a ciki.
A cikin bayaninsa ya yi kukan cewa ku jam'iyyar PDP kun ci musu fuska, kun musu abubuwan da babu daɗi, shi ya ma babu dalilin da zai sama su ƙara dawowa PDP, balle ikirarin da ake ta yi na haɗa kai da su don a ci zaɓe a zaɓe mai zuwa yana nan.
Wasu maganganu da ya faɗa gaskiya ne, don na san wasu a lokacin da yake yunƙurin bari, ni ɗin kaina na yi kai da kawowa, mun yi maganganu da shi. A lokacin ina mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa na shiyar Arewa, ina da limit da abun da zan iya yi. To da tura ta kai bango ya gani ba zan iya yin komi ba. A wani interview ɗinsa ma ya faɗa cewa ya san an yi effort amma bata cimma ruwa ba. Amma dai duk da haka ba shi da jam'iyyar da ta fi PDP, because in ka duba ita ta rene shi, ita ta kawo masa siyasarsa ta kai inda yau ta kai. Har gobe ba ma cire tsammani zai iya zuwa a yi tafiya da shi kuma mu karkaɗe jam'iyyarmu mu fuskanci wannan azzalumar gwamnati.
A yanzu haka akwai ƙoƙarin da ake kenan na dai a dawo da shi cikin jam'iyyar?
Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu tuntuɓe shi kuma, amma na san a fusace yake, na san kuma can ɗin inda yake abin da yake neman a wannan wurin zai wuya. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda tana da usulu na karɓan kowane ɗanta a duk lokacin da ya fushi ya tafi, in ya dawo tana karɓansa hannu biyu kuma tana ba shi dama da
Kamar kana so kai mai tallan takara ne kenan a fakaice?
A aini ba ni da hurumin da zan iya tallan takara ga wani. Mu shugabanni ne, za mu zo mu baje koli, mu ba kowa dama ya zo ya baje hajarsa, mai saya ya saya. Za mu kuma yi ƙoƙari mu yi shi bisa kan adalci, so that in an sayi hajarka to ta sayu.
Ambasada Umar Iliya Damagum kenan, mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wata ɗaya bayan da matatar mai ta Fatakwal ta soma aiki a cewar hukumomin ƙasar. A yanzu dai hukumomi a Najeriya sun ce ita ma matatar mai ta Warri a jihar Delta ta soma tace ɗanyen mai. Matatun mai a Najeriya sun shafe shekaru masu yawa ba sa aiki. Lamarin da ya tilasta wa ƙasar dogaro da wato da tacaccen mai da take shigowa da shi daga ƙasar waje. Matatar da ke Warri an ƙaddamar da ita ne a shekarar 1978 domin samar da mai ga jihohin kudancin Najeriya. Malam Mele Kyari shine shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL, kuma a hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi ya yi ƙarin haske game da batun.
Wannan matasar an ta daina aiki tun a shekara 2019 domin wasu dalilai da muka hanga cewa bai yiwu a ci gaba da aiki, kuma aka ɗauki matakan tabbatar cewa a gyara su, amma wannan bai tabbata ba sai da shekara 2 da suka shuɗe muka ga cewa akwai matakai na musamman da dole sai an ɗauka. Kuma wannan shugaban kasa ya yi mana agaji na iyaka. Na farko ya ce dole ne wannan matasan su yi aiki domin ta yi wa kasa amfani, kuma mu daina shigo da mai daga ƙasashen waje, samu karuwan yaduwar arziki a kasanmu. Yau Allah kai mu ta tashi.
Yanzu za a iya cewa ita wannan matata ta Warri tana aiki ga baki ɗaya, misali a ce kashi 100%?
Dama an kera ta don ta sarrafa ganga 125,000 kowane rana. Amma aikin da muka yi shine kamar yadda kowane refinery yake, dama refinery tana da section section cikinta, akwai wuraren da sai sun yi aiki wani sashen ya yi aiki. Ma'anan wannan shine an mun tada ɓangaren refinery da shi ake zuwa ƙarshen iyakan tabbatar da refinery ta aiki. Abin da aka yi shine wannan CDO ta tashi za ta sarrafa ganga kamar 67,000 kenan a kowane rana, wato ma'anan shi cikin kashi 125 da za ta iya aiwatar. Tun ma shekaran jiya na tabbatar maka an fara fito da AGO, wato gas ko diesel kenan, da kananzir da wanda ake kiran shi HHK, da fuel oil wanda shi ma muna sarrafa shi, Da kuma nafta.
Bai fara fitar da man fetur wanda ake zuba motoci ba?
Man fetur shi ma injin da bana son bada lokaci, shi ma yayi kusa dab da cikawa. Dama ai refinery kayaki da yawa ke fito da su, dukkan su nan kayan kasuwanci ne, ana saye da su, ana cin riba da su, ana samun dama, ana bawa ƙasa arziki. Saboda haka bamu da wani matsalan fetur. Insha Allah shi ma muna nan mun yi kusa, wannan injin da ake shi ma muna aiki a kai, mun kusa mu kammala shi, shi ma insha Allah za a gan shi cikin kwanaki.
To kamar akwai wani sauyi da 'yan Najeriya za su gani da fara aikin wannan matatar mai? Ko kuwa dai yadda aka saba?
Kwarai da gaske. Na farko shigowa da wato AGO ko gas ko diesel da ake cewa iyaka kusan za a ci an madaina kira ta wannan ɓangaren inda muke wannan matasan mu na Port Harcourt da na Warri. Mu namu gidajen mai musamman na NNPC ba mu kara buƙatar mu so mai daga ko ina. Saboda haka sauyi na farko shine za a samu sauƙin wannan AGO na kasuwa, kila ma farashi mata a same shi da sauƙi. Na biyu, kananzir da ake faɗi na kun san dai ya gagari talaka, domin ba don komai ba. Na farko ba a ma kawo su daga ƙasashen waje, idan ma ka kawo ɗin ɗan karen tsada ke gare shi. Saboda haka shi ma mun san za a samu sauƙi ta wannan hanya. Na uku, idan aka yi wannan cinikayya na cikin ƙasa kenan, an san cewa ayyuka za su fara bullowa wannan ɓangaren da ake aiki, direbobi da masu aiki da masu sayar da to da waye da sauransu. Babu iyaka amfani da wannan za ta kawo mana. Kuma ban da haka, ita sauran kayayyakin da wanda kila ba buƙatar sa ƙasa, misali, dole ma sai mun saida wasu. In ma kai ga hakan za mu saida, dukiya za ta shigo kasan mu, za mu saida shi da dala ne a ƙasashen waje kuma ya mana amfani har da naftan.
To yanzu na Fatakwal ta fara aiki, na Warri ta fara aiki, yaushe na Kaduna matatar za ta fara aiki?
Yauwa, shi ma kamar yadda muka faɗi na Warri ba za mu sa rana ba don, amma insha Allah za mu ba mutane mamaki, aiki yayi nisa, abinda zan tabbata maka kenan.
Malam Mele Kyari kenan, shugaban kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin an ji hukumar lafiyar Hamas ta ce tsananin sanyi na ajalin jarirai Falasɗinawa a Gaza.